Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, idan ba a manta ba, bidiyon mu na baya mun yi magana kan yadda ake sign up na Blogger site. Alhamdulillah, sannan kuma mun yi bayani kan yadda ake yin blog post na farko a Blogger site. To a yau za mu yi magana kan yadda ake creating ko kuma yadda ake editing ko customizing na favicon image. Favicon image wani hoto ne wanda ake amfani da shi wanda yake nuna standardization na site. A sanya shi bai ƙara komai, ƙin sanya shi kuma ba zai rage blog ɗin da komai ba. Amma dai yana nuna standard blog, yana nuna alaman cewa blog ɗinka is standard blog. A yadda za ka gane favicon image na kowane site shine ka shiga browser history naka. Idan ka shiga browser history, za ka ga wasu 'yan ƙananan hotuna daga site ɗinka na hagu, hannunka na hagu, kamar yadda kake gani. Ga B nan a matsayin wannan ita ce favicon image na wannan blog ɗin da muke magana kan shi, ko kuma wanda za mu editing mawa yanzu. Wannan B ɗin, idan kun lura, ita ce Blogger default logo. Logo ne na Blogger. Saboda haka duk wani website ko kuma wani Blogger site wanda aka yi creating a Blogger, sannan ko ba su customizing na favicon image nasu ba, to automatically za su sanya masu wannan B ɗin a matsayin favicon image nasu. Idan ka shiga YouTube, ka ga ga nasu sun yi customizing ɗin shi. Idan ka tafi BBC, ga nasu, Google account ga nasu, Sirrin Waya, Facebook, duka za ka samu. Ba za ka samu wani website, babban website ba, sannan kuma babu favicon image. Saboda haka dole kai ma ka san yadda za ka yi kai creating, kai customizing na favicon image naka. To abin da za ka yi da farko, za ka tafi a Blogger dashboard naka, blogspot.com. Idan ka shiga blogspot.com, aka jira ya yi loading. Idan ya buɗe, zai buɗe maka Blogger dashboard naka. So idan ya buɗe maka Blogger dashboard naka, a nan ne za ka yi customizing. Mun yi bayanin menene Blogger dashboard, saboda haka no need for any further explanation. The network ma is somehow low. Yawwa, this is our Blogger dashboard. Saboda haka yanzu next abin da za mu sai mu tafi layout. Idan ka duba ga layout nan, sai kai clicking on it. Idan kai clicking a layout, za ka ga the first option da za ka gani, za ka ga an sanya maka favicon. Saboda haka yanzu tunda kana so ka editing ɗin shi, idan ka lura ga B ɗin nan ta Blogger default logo da suka sanya mana saboda ba a yi customizing ba a site ɗin. Saboda haka yanzu automatically ko kuma yanzu sai ka latsa edit. Idan ka latsa edit, sai ka saurara, idan ta gama loading zai buɗe maka. To ga abin da ya kamata ya kasance ka san shi before kai selecting hoto. Na ɗaya, ya kasance hoton ka baya da nauyi, is not more than 100 kilobyte, bai wuce kilobyte 100 ba. Sannan kuma it must be square, dole ya zama square kenan. A tsawon shi da faɗin shi duk su zama ɗaya, shine square image. Idan ma baka da shi, so kana iya resizing ya zama da width ɗin da height ɗin su zama ɗaya. Saboda haka sai ka sa choose file. In ka sa choose file, zai kai ka cikin gallery naka. Sai ka tafi gallery naka, ka san inda kai saving hoton da kake son kai amfani. Saboda haka sai kai locating hoton a cikin folder da ka sanya shi, sai kai selecting. Idan kai locating ɗinsa, sai kai selecting. Idan let's use this one, the first one. So gashi mun sanya. Idan hoton ba su anshe shi ba, tun a nan za su yi mana warning, ko su ce mana is not square image, ko su ce mana is too large, wato is more than 100 kilobyte. So kun ga sun anshe shi tun daga sha sun sanya remove. Saboda haka next thing abin da za mu yi kawai sai mu sanya save. Da mun sanya save, to yanzu mun yi successfully mun yi customizing na favicon image namu. Kun ga yanzu gashi sun cire V ɗin nan, sun sanya mana hoton da muka using. Haka kuma idan ka je site ɗin, za ka gan shi a history na wannan na browsing naka. Bari mu jaraba.